A wani yunƙurin daƙile wulaƙanta naira wajen bukukuwa, Hukumar Yaƙi da Masu Yi wa Tattalin Arzikin Ƙasa Zagon Ƙasa (EFCC) ta sanar da sanya tukuicin kaso 5% ga duk wanda ya kawo mata labarin masu muzanta naira har aka kai ga gurfanar da su. Jami'in yaɗa labarai na EFCC, Dr. Dele Oyewale, shi ne ya shaida hakan a lokacin da yake ganawa da manema labarai a Abuja cikin makon nan. Oyewale ya jaddada aniyar hukumar na tabbatar da doka da kare martabar tattalin arziki daga masu cin zarafin naira. Ya ce kaso 5 na tukuici an ware shi ne domin ƙarfafa gwiwar mutane da suke tona sirrin na masu cin zarafin naira, kuma hakan zai taimaka wajen bayar da bayanai da za su kai ga cafke da gurfanar da masu cin zarafin naira. Ya ƙara da cewa EFCC ta gabatar da kusan mutum 50 a faɗin ƙasar nan tun lokacin da aka kafa sashen karta kwana kan masu cin zarafin naira da dala. Kakakin na EFCC ya kuma tabbatar da cewa ƙin amincewa da naira a matsayin wata doka babban laifi ne, kuma duk wanda aka kama da laifin hakan zai fuskanci hukunci mai tsauri. Ya ce hukumar tana yin ƙoƙarinta wajen ganin ta samar wa naira kima a idon sauran ƙasashen waje domin kyautata tattalin arziki.